Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Martabarmu, wallafar Lubna Sufyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Ahmadi ya ce bai cika tashi tsayuwar dare ba, amma matsalar Rayyan ta sa dare ɗaiɗai ne baya tashi don kawai ya mishi addu'ar samun salama. Zuciyar da yake da ita ta fi komai ɗaga ma Abu hankali. Zuwa yanzu ko sallama aka yi da shi a unguwa ya san ba zai wuce an kawo ƙarar Rayyan ɗin ba. Ko lokacin samartaka faɗa bai taɓa haɗa shi da wani ba. Amma sai gashi zuwan shi police station 8 duk akan Rayyan, kuma ba 'yan waje kawai ya tsaya ba. Har cikin gida babu mai raɓar shi, kusan kullum sai ya yi ban haƙuri cikin gida duk akan Rayyan. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya ma daina mishi faɗa, nasiha ce wasu lokutan, wasu lokutan kuma sai dai ya bi shi da addu'a kawai, yanzu ma Allah ya shirya, ya faɗi yana wucewa. Rayyan kuwa ɗakin Ayya ya shiga, inda ka san gidansu a baya, ko yanzu inda ka san gidansu a baya, ka zo yanzu za ka yi mamakin yadda aka gyara ginin yayi daidai da zamani, saboda rufin asiri daidai misali Abu yana da shi. Ya taka matakin farfesa kamar yadda burin shi yake, ga kasuwancin shi da Allah yake saka mishi albarka, saboda shi mutum ne mai yawan taimako da kyautata wa iyalan shi. Shi yasa sam baya kukan rashi, rayuwa suke yi mai nutsuwa. Duk da tsayin shekaru bai canza zaman da yake tsakanin Maimuna da duk yaran da suke kira da Ayya, sai kuma Maryam da suke kira Mami. Rukayya, babu ruwa ne a ɗakin? Rayyan da ya shiga kicin ya duba bai gani ba, ya fito falon yake tambaya. Da saurinta ta miƙe har ranta tana ƙaunar yayan nata, haka ma sauran 'yan uwan nasu, amma baya shiga cikin su, baya shiga cikin sabgoginsu. Za ta yi ƙarya idan ta ce ba ta jin kishin Bilal wani lokacin, saboda kusancin da yake tsakanin shi da Rayyan ɗin. Ayya ba faɗa take ba, amma sun san cewa ba daga jikinta Bilal ya fito ba, saboda ko a makaranta ba asalin sunan baban shi yake amfani ba. Sai take ganin kamar ya kamata a ce sun fi kusanci da Rayyan ɗin. Sun fi shi kusanci da Rayyan ɗin. Free ta je ta duba tana ɗauko mishi leda ɗaya na ruwa, ta fito ta kawo. Tun kafin ya karɓa ya ce, ba mai sanyi ba Rukayya, ba na son ruwa mai sanyi. Kai ta ɗan rausayar, bai shiga cikinsu ba ma balle su san me yake so ko me ya baya so. Hamma duk an saka a firij, sai dai ko idan zaka ajiye ya huce. Karɓar ruwan ya zo ya yi, ka bari in kai maka ɗaki mana. Kai ya girgiza yana karɓa. Za ka karya in haɗa maka tea? Kai ya sake girgiza mata, saboda ya fara jin maganar da suke ta mishi tsayi. Baya son ƙananun surutu marasa dalili. Ko za ka ci wani abun? Ɗago idanun shi yana mata wani irin kallo da ya sa ta koma ta zauna. Kusanci take nema a tsakaninsu ko yaya ne, kamar ko da yaushe bai bata wannan damar ba. Zai fita daga ɗakin kenan Ayya ta fito daga ɗakin baccinta. Rayyan ta kira tana sake rintsa idanuwanta kafin ta buɗe su a hankali. Ayya, ina kwana? Ya faɗi yana ɗan juyowa. Ka ci gidanku. Da ka shigo baka san inda nake ba halan. Kai ya jinjina. Ayya, ruwa kawai na zo ɗauka. Ban san kin tashi ba kuma. Kallon shi kawai tai. Ta san ƙarya yake. Da bata fito ba sam ba zai je su gaisa ba. Idan zai yi yini biyu bai saka ta a idanuwan shi ba, baya damuwa. Bilal ne idan shigowa 10 zai yi gidan sai ya zo ya nemo ta. Wani lokacin sai daga kamar yana son rage mata damuwar Rayyan ne. Musamman idan ya san Rayyan ɗin ya yi wani laifi. Haka zai wani yana lallaɓa ta kamar shi ya mata wani abu. Kuma da gaske yana rage mata damuwa ba kaɗan ba. Allah ya shirya mun kai, cewar Ayya. Rayyan na ficewa daga ɗakin, kanshi tsaye ɗakin su ya wuce ya ajiye ruwa daidai shigowar Bilal. Yaushe za ka daina cin zalin yarinyar can ne? Kai baka duba maraicinta? Dan fitowa ya ga Laila na tsaye tana kawaye, ga yatsun Rayyan kwance akan fuskarta. Bai tambaye ta mai ya faru ba, haƙuri kawai ya bata dan ya san a gidan babu wanda zai dake ta idan ba Rayyan ɗin ba. Duk da idan ka ga hawaye a idanuwanta to shine, kar ka ƙara ɓata mana rai Bilal. Rayyan ya faɗi. Shiru Bilal ɗin yayi ya ƙyale shi, idan ma surutu yayi yana iya ƙara jama Laila wani dukan. Duk saurin hannun Rayyan sai ka shiga harkar shi tukunna, amma ban da Laila. Da alama ko numfashi ta kusa da shi laifi ne, har mamaki Bilal yake yi. Kuma ko aike Rayyan ɗin zai yi, gashi tun da ya san inda ya aike shi ba zai ƙi ba kuwa, takanas zai leƙa ya kira wani yaro cikin gida ya ba shi kuɗin ya ce a kai Laila ta siyo mishi, kuma da wahala aiken ya ƙare ta daɗi. Dan sai ya nemi wani dalilin da zai dake ta, kuma daidai da rana ɗaya bai taɓa ƙin zuwa aiken shi ba, duk da wasu ƙananan ayyukan shi ita ɗin yake sakawa. Shirin makaranta ya ƙarasa suna fita tare da Rayyan ɗin. Su duka sabon su ne sai sun je makaranta suke karyawa. Gara Rayyan ya siyi biskit a hanya. Hamma, kai da biskit?
Bilal ya faɗi yana dariya. Ba za ka taɓa raba aljihun Rayyan da biskit ba, ko jakar makarantar shi, ka duba za ka samu, kuma baya son mai zaƙi. Haka zai ta ɗaukar abin shi ɗaiɗai yana ci, babu wanda bai san amanar da ke tsakanin shi da biskit ba. Har Abu wasu lokutan yakan siyo sai ya baiwa Bilal ɗin ya ce ya bawa Rayyan. Yana jin wani iri a duk lokacin da Abu ko Ayya za su kyautata wa Rayyan ɗin, sai abin ya biyo ta hannun shi. Shi yasa yake jin kamar za su ji ya ƙwace musu kusancin da ya kamata a ce yana tsakaninsu da ɗan nasu. An hana ci ne? Kai Bilal ya girgiza mishi. Kamar idan kana ci ka sa hannu ban hana ka ba aiko. Kai kaɗai Bilal ɗin ya sake girgizawa. Shi ba ma komai yake son ci ba. Babur suka tare suna hawa su biyu zuwa makaranta ɗaya kamar yadda suka saba. Bilal bai buɗe ledar da Aisha ta bashi ba sai da ya zo gida. Har ya nutsu ma. Duk gidan shi da Bilal ne suka fara makaranta ɗaya daga firamare har yanzu da suke sakandare. Kuma ya san Aisha tun tana firamare yana mata magana ne saboda tana mishi yanayi da Laila. Daga rawar kanta har idan ta yi dariya. Idan alawa ya gani zai siya yakan siya guda biyu ya bata ɗaya. Aji ɗaya ne a tsakanin su, yanzu yana aji 4 ita kuma tana aji 3. Kusan duk wanda yake makarantar ya san Aisha da Bilal, dan ma shi wani lokacin yana tare da Rayyan, ita kuma tsoron Rayyan take ji, ba ita kaɗai bace ba. Kusan duk wani wanda yake cikin makarantar tsoron Rayyan ɗin yake. Gara ma Aisha saboda Bilal yana ɗan mata magana wasu lokutan, amma idan baka gan shi da Rayyan ba, zaka gan shi da Aisha. Wata irin shakuwa ce mai ƙarfi a tsakaninsu. Zuwa yanzu har gidansu sun san Bilal, musamman wani lokaci da ta yi rashin lafiya ta kwanta a asibiti. Ya je ya fi sau 5. Hatta da baban Aisha sai da ya san da shi a lokaci. Da yake yana da wani irin shiga rai, haka cikin ƙanƙanin lokaci ya shiga ransu suma. Har wata yayar Aisha ɗin ta dinga tsokanar shi, Bilal ɗin Aisha. Murmushi ya dinga yi saboda kunyar da ta dinga sakawa yana ji. Yanzu ma buɗe ledar ya yi, biskit ne kala-kala da cincin, a cewar ta bikin abokan wasanta aka yi. Kayan bikin ne ta kawo mishi, baya son kayan zaƙi haka. Kawai dan Aisha ce yasa ya ɗauki cincin ɗaya ya saka a bakin shi. Bai ji shigowar Rayyan ba, sai hannun shi da ya gani cikin ledar yana ɗaukan biskit guda biyu. Kai ba za ka yi sallama ba? Waje Rayyan ya samu ya zauna kamar bai ji maganar da Bilal ɗin yayi ba. Ina ka samo biskit kai kuma? Murmushi Bilal yayi. Aisha ce suka yi biki shine ta kawo min. Kai Rayyan ya jinjina, yara ƙanana da kuwai soyayya. Allah ya shirya. Yanayin yadda Rayyan ɗin yayi maganar ne ya bawa Bilal dariya. Za ka rantse da Allah wata shekara 10 ya bawa Bilal ɗin da ‘'yar ɗoriya. Waye ya ce maka soyayya muke yi? Taɓa baki Rayyan yayi. Zan faɗa ma Ayya su fara shiri, ba za ka yi karatu ba. Gara ma Abu ya kai ka kasuwa kawai a aurar da kai. Ka kawo biskit ɗin nan ko guda biyu ne a kai ma Ayya don ta ga abin da surukarta ta bayar. Dariya Bilal ɗin ya sake yana faɗin Hamma. Dariya shi ma Rayyan ɗin yayi. Jibi yadda idanuwanka suka cika da kunya Bilal. Allah ya shirya ka to. Biskit ɗaya Bilal ya ɗauka yana jifa na Rayyan ɗin da yake dariya da shi. Bai cika magana ba, amma ran da duk ya saka shi gaba da tsokana sai ya rasa bakin ramawa. Musamman yanzu akan Aisha ya fi samun damar tsarkanar shi da yawa haka. Ko Rayyan ɗin aka tsare ba zai ce ga asalin yadda soyayya take ba, balle kuma shi. Kawai yana jin Aisha har ran shi ne. Bai san ko haka soyayya take ba, amma ya san ko dariya ta sai ya ga kamar Laila. Idan tana mishi surutun ta ma, kominta yana mishi kamar Laila, zai rantsa lokuta da yawa har idanuwan Laila yake gani a cikin nata. Shi dai ya san Laila ce dalilin kusancin shi da Aisha. Laila ce sanadin fara maganar shi da Aisha. Idan akwai wani abu bayan wannan bai san shi ba. Saboda duk gidan Laila ce kawai take kula da ran shi ya ɓaci. Kowa kawai ɗauka yake ran Bilal baya ɓaci. Ba a bawa Bilal laifi, ba zai manta ranar da ta ce mishi, Hamma, na rana ɗaya ka nuna ɓacin ranka ka daina bari a cikinka. Murmushin da yakan yi koren shi a ɓace yake shi ya yi mata. Wa ya ce miki raina yana ɓaci? Dariya ta yi, murmushinka baya kaiwa cikin idanuwanka. Idan kai murmushi ko kai dariya har da idanuwanka kake yi. Amma idan ranka ya ɓaci idanuwanka ba sa dariya. Ban san ya zan maka bayani ka gane ba. Numfashi kawai ya sauke. Me yasa ba za ka faɗa mini Hamma Rayyan ya ɓata maka rai ba? Kai kawai ya jinjina mata. Kuma tun daga ranar ko a haɗuwa suka yi, sai mishi magana yana yin murmushi za ta ce, wa ya ɓata Muhammad Bilal rai ne? Ita kaɗai take ganewa, kuma ita kaɗai yakan faɗa ma ran shi ya ɓaci wani lokacin. Ayya damuwar Rayyan kawai ta ishe ta, shi yasa baya taɓa nuna yana cikin matsala ko rashin lafiya sai ya kwanta sosai da sosai ake ganewa. Sai ya yi ciwo a tsaye ya warke, babu wanda ya sani sai Laila. Yanzu ma miƙewa yana ficewa daga ɗakin, wata iriyar yunwa yake ji. Ɓangaren mami za shi ko ya ga ko ta dafa wani abun da yake ci. Tuwo Ayya ta yi miyar taushe, baya son dafaffiyar albasa ko a dafa duka aka saya aka sanya sai ya tsince tas yake iya cin abinci. Yanzu tun da Rayyan ya zuba ya ga ta yi yawan da bai san ya zai ya tsince ba, shi yasa ya haƙura ya fito kawai.
Bai ƙarasa ɓangaren Mami ba da yake lallaɓawa kar Ayye ta gan shi, ya san ba ta son yana cin abincin Mami, amma zuwa yanzu sai dai ta bi shi da ido kawai, tunda ta ga ba za ta iya hana shi ba. Shi ne abu guda ɗaya da Bilal ya taɓa gardama mata a kai, ta hana shi ya ƙi hannuwa, amma ko mai za ta ce ya yi baya taɓa nuna baya so ko a fuskar shi kuwa. Laila ya ci karo da ita. Hamma ta furta da fara'a a fuskarta. Me kuka dafa, Laila? Bilal ya tambaya. Wake da shinkafa ne, akwai miya, amma yankakkan kayan miya Mami ta yi. Bari in gani dai, ta furta tana juya ta koma ciki. Ta kai mintuna kusan 10 kafin ta fito da plate a hannunta da abinci har da cokali a ciki. Na ciccire albasar, amma sai ka duba akwai kaɗan a ciki. Karɓa yayi yana murmushi. Ni na ce ba na cin albasar? Dariya Laila ce. Ba sai ka faɗa ba. Kana barin shi a plate ɗin abincinka da yawa. Wannan karan dariya yayi. Ke kam Allah ya shirya ki. Yana jin dariyarta har ya wuce. Tun a hanya ya fara cin abincin saboda yunwar da yake ji har ya ƙarasa ɗaki. Kai ba za ka daina cin abincin matar can ba? Ayye ta hana, sai an barbaɗa maka abu tukunna. Sai da Bilal ya haɗiye abincin da yake bakin shi tukunna ya ce, abu nawa Ayye ta hana ka baka daina ba, kuma ka san zato zunubi babu kyau ko a addini. Cewar Bilal ɗin yana ƙara cakuɗa abincin haɗi da ɗiba ya saka a bakin shi. Ni daban kai daban, ba na son kana cin abincinta amma ba za ka ji ni ba. Shiru yayi ya ƙyale Rayyan ɗin. Idan wannan maganar ce sun saba, Ayye ta gaji. Shi ɗin ne ya kasa haƙura har yanzu. Duk cikin karatun duniya da aka yi mishi, babu wanda ya riƙe da kyau irin cewa Mami za ta barbaɗa mishi abu ya ci. Abincin shi ya ci gaba da ci a kan shi tsaye. Yana ganin Rayyan ɗin ya miƙe ya ɗauko uniform ɗin shi da safa. Wankewa za ka yi? Kai Rayyan ya girgiza. Me yasa zan wanke? Laila za ta wanke mun. Ya ta yi magana za ka rantse da Allah? Laila ɗin ‘yar aiki ce a gidan ba ‘ya ba. Laila baiwarka ce? Me yasa ka cika takura ma yarinyar nan ne wai? Kallon shi Rayyan yayi. Me yasa ita bata damu ba sai kai? Kai kawai Bilal ya jinjina yana kallon Rayyan ɗin ya fita. Ba shiga ɓangaren Mami yake ba idan ba wani yaro zai da kayan ruga ya shiga ɓangaren nata ba. Ita sam ba ta shiga harkar shi tunda rashin kunya yake mata kamar zai dake ta. Laila ya kira. Ita ma sai a lokacin ta zuba ma Bilal abinci ta samu ta zuba nata. Ta zauna da remote a hannunta da ta kasa tsayawa waje ɗaya. Ta ji ya ƙwalla mata kira. Rayyan ne ko? Mami ta tambaya. Duk da muryar shi da Bilal ɗin ba koyaushe ake bambance ta ba, amma ta san idan Bilal ne zai shiga har ciki ba zai tsaya daga bakin ƙofa ba yana ƙwalla ma Laila kira haka. Cokalinta ta mayar cikin abinci tana miƙewa. Marin da ya mata yau da safe ta faɗa ma kanta tana zaune zai zo neman ta, za ta yi banza da shi. Haka ma ta ce wa Mami da ta shiga tana kuka. Ina zaune zai kira ni, kin san Allah Mami ba zan je ba nima. Kowa ya yi harkar shi. Murmushi kawai Mami ta yi. Ita yanzu ta daina tsoma baki a tsakanin su tun tasowar Laila. Idan Rayyan ɗin ya mata wani duka har ranta Mami take ji. Ta yi faɗa da Ayya ya fa ƙirga kan cin zalin Laila da Rayyan ɗin yake yi. Sau biyu ta taɓa kaiwa Abu ƙara, duka lokuta biyun kuma tana shan kunya don ko murya Rayyan ɗin Laila ta ji da gudu take fita. Sai da ɗauka ido kawai ta saka musu. Yanzu za ta shigo tana kuka shaɓe-shaɓe tana faɗar yanda ita da Rayyan suka raba hanya. Sai ya aiko kiranta ta ajiye ko mai take yi ta tafi. Kamar yanzu da ta ajiye abincin jikinta har kyarma yake yi ta fita. Ki wanke min, ya faɗi yana ajiye uniform ɗin a ƙasa. Yanzu idan na gama cin abinci. Kallon ta yayi. Idan ba za ki wanke min ba ki faɗa min, tunda tun ɗazun ba ki ci abincin ba sai yanzu. Kayan ta tattara tana turo leɓɓanta gaba, ta wuce ta koma ciki. Tana jin tsakin da Rayyan ɗin yayi. Sai da ya dafe ƙirjin shi duk da yayi ƙoƙarin ganin bai haɗa idanu da ita ba. Amma sai da ta ja zuciyar shi ta doka, ita kuwa cikin ɗaki ta shiga. Ni fa zan taimaka in wanke mishi Mami, amma shine wai ba zan gama cin abincin ba zai yi fushi ya ɗauka. Murmushi kawai Mami tai tana kallon Laila har ta wuce da wankin tana kuma ci gaba da mita. Allah ya kyauta ƙaddarar da ke tsakanin ku da Laila. Allah ya kare maraicinki. Shine addu'ar da Mami take binta da ita a lokuta irin haka. Har tsoro take ji idan ta ga sun yi wani abu ita da Rayyan ɗin. Ko yara ba ta jin suna cewa Hamma Rayyan ya ba su abu. Amma wani lokacin zaka ga Laila da abu kuma ta ce shi ya bata. Har kuɗi a cikin aljihun makarantar shi duk idan ya bata wanki, ki mayar mishi da kuɗin shi. Mami kan ce idan ta nuna mata ta tsinta. Amma sau biyu ta gwada tana shan maruka yana faɗa mata yanda baya so tana zuwa kusa da shi. Hamma zai sauke jujin shi a kaina Mami. Ta ba wa Bilal kuma sau biyu shi ma ya mayar mishi. Sai Bilal ɗin ya dawo mata da su ya ce mata cewa ya ta riƙe. Yana sane yake bari, ba zai bata da hannun shi ba ne ba, kuma ba zai buɗe baki ya ce ta ɗauka ba. Shi yasa har a ranta Mami tana tsoron ƙaddarar da ke tsakanin Laila da Rayyan ɗin. Ba ta da wanda za ta furtawa kawai, tunda ita ba wasu ƙawaye gare ta ba. Sirrinta yana cikinta, gara ta zanta damuwarta da ta faɗa wani can. Shi kuma yanzu ya samu gurbin karatu a Zaria.
Duk da yakan yi ƙoƙarin zuwa wani lokaci duk ƙarshen wata. Idan karatu ya tsanani kuma sai ya kai wata 3 ma bata saka shi a idanuwanta ba. Tana nan zaune sai da Laila ta gama wankin tukuna ta dawo ta zauna tana ɗaukar abinci. Har abincin ya yi sanyi. Ta furta cikin yanayin mitarta. Ki ɗumama, cewar mami. Kai kawai ta girgiza. Mami, kin san bana son wanki, shine Hamma yake saka ni. Murmushi kawai mami ce. In dai Laila ce ba ta gajiya da mita, musamman akan Rayyan. Haka ta gama cin abincin tana mitar ta tashi ta wuce kicin. Kwanukan ba yawa gare su ba. Ta dai fi so ta wanke, amma ba ta son aiki a kanta. Duk da akwai miya da yawa, mami ta ce ko taliya sai a ƙara dafawa. Gara ta wanke-wanken sai ta fi jin daɗin zama ta kallon ta a nutse. Abu, sannu da zuwa. Huda da take zaune a falon ta faɗi cike da farin cikin ganin shi. Idan ka ga yanayin autar Ayye za ka rantse ta yi satuttuka ba ta ga abunta ba, a maimakon kwana 4. Huda, cewar Ahmad yana ɗorawa da ke kaɗai, duk ina kowa, ina ayyarku? Da murmushi a fuskar Huda har lokacin ta ce, kowa yana ɗaki, Ayye tana sallar isha. Numfashi Ahmad ya sauke, a gajiye yake jin shi ko don tun da suka isa Abuja ba wai sun zauna waje ɗaya ba ne, hidimar da ta kai su kawai suke yi. Masha Allahu, ke kin yi sallar dai ko? Kai ta jinjina mishi tun ɗazu ma. Hamma Bilal ne da ya shigo sai ya ce in je in yi. Wannan karin Ahmadi ne ya yi murmushi. Madalla da Hamma Bilal, bari in zo kafin ta idar. Ya ƙarashe maganar yana ficewa daga ɗakin, kanshi tsaye ɓangaren Maryama ya nufa. Ita da Jabir ya samu a zaune a falo suna cin abinci. Jabir suna gaisawa ya ɗauki plate ɗin shi yana ficewa. Sannu da dawowa, ka yi zuru-zuru. Maryama ta yi maganar cike da kulawa. ‘Yar dariya Ahmadi ya yi. Yanzun nan ko don ba zama muka yi waje ɗaya ba. Kin san in dai na zirga-zirga sai fuskata ta nuna. Murmushi ta yi, hutu ne ya maka yawa. Ta ƙarashe maganar da sigar tsokana tana miƙewa. Tana jin dariyar da yake yi. Ruwa ta je ta kawo mishi. Bata gama gwada mishi ta yin abinci ba tunda girkin Maimuna ne. Ta san ko yana so ba zai taɓa ci ba. Wani lokacin ita kaɗai takan yi tunani ko duka maza haka suke da adalci irin Ahmadi. Sosai yake da wani ƙoƙarin shi na ganin yayi adalci a tsakanin shi da Maimunar. Ya kuke? Fatan dai kowa lafiyar shi ƙalau. Na shiga in duba yaran a ɗakunan su da na shigo ina jin ba su dawo daga isha ba. Kallon shi take yi, anya kuwa an yi da sallah. Sai dai ko in sun tsaya wajen abokai ana hira. Duk lafiyar su ƙalau alhamdulillah. Kai ya jinjina, ina Laila? Murmushi Maryama ta faɗaɗa. Fushi take mun dan na mata faɗa kan saka ƙananun kaya. Dariya yayi, Laila manya, yara ne ba sa jin magana. Ni da ina yaro abin da za a yi min magana ma bana farawa. Idan aka yi sau ɗaya kam ba zan bari a maimaita ba. Numfashi Maryama ta sauke. Za ta ce duk wani abu da ta saka Laila tana yi. Ɓangaren aiki kuwa in ba tana makarantar boko ba ko Islamiyya ba, to ko cokali ba ta ɗagawa. Girki tun tana koya mata har yanzu babu wani abu da bata iya girkawa ba. Tana da rigima sosai, tana da rikici, amma idan ba taɓa ta kai ba babu ruwanta da kai. Ga faɗanta baya rabuwa da wuri saboda mitar da take da ita. Kusan Maryam za ta ce duk yaranta sun biyo sanyin hali irin nata. Kau da kai da sanin ya kamata irin na babansu. Jabir ne ma ba shi da haƙuri idan ka taɓo shi. Sai Laila ta yi wani abun sannan take tuna cewar ba daga jikinta yarinyar ta fito ba. Matsalar da suka cika samu da Laila bai wuce yadda a rayuwarta take bala'in son ƙananun kaya ba. Idan za ta wuni da dogon wando da 'yar riga ya fi mata daɗi. Gara ma ranakun Asabar da Amadi ya ware yana zama a gida. Shi ne za ka ga tana yin yawo da hijabi kamar duk gidan shi kaɗai ne take jin nauyi ko shakkar ya mata magana. Amma da 'yan shekarunta ko atamfa ce ket ɗinta sai ta ce a sha mata. Ga ƙirar jiki da Allah ya mata. Wasu lokutan Maryama kan jinjina kalar jikin da Laila take da shi, shi yasa take tsoron shigar da take yi. Ba ta so, amma da duk ranar da take ƙoƙarin ganin ta raba ta da ƙananun kaya, ta daina sai mata. Kuɗinta da duk idan ta tara akwai gidan su Farida a nan cikin unguwar. Islamiyyar su ɗaya da Laila, kuma ajin su ɗaya. Sana'ar kanjo mahaifin Farida yake yi. Dila-dila yake kawowa daga Kwatano. Hakan ya sa matar kan buɗe ita ma tana siyarwa cikin gida. Sai dai Maryama ta ga Laila ta shigo da abinta. Duk yawancin kuɗaɗenta yanzu a can suke ƙarewa. Kuma sukan mata sauƙin kayan saboda sanayya. Idan ma ta yi mata faɗin sosai, kwana biyu tana saka atamfa. Haka za ka ga da ƙyar take motsawa saboda matsewar siket ɗin da yake jikinta. Za ta yi ƙarya idan ta ce abin baya damunta. Sai ta tuna zancen da mutane ke yi kan na cewa ɗan riƙo wahalar sha'ani gare shi. Wasu ma sukan ce maraya akwai wahalar riƙo. Duka biyun take gani a kan Laila wasu lokutan, amma duk wani abu da zai fi ƙarfinta da addu'a take haɗa shi. Lailar ma addu'a take mata saboda girma take ƙara yi. Halittarta ta ƴa mace na ƙara fitowa. Shi yasa yanzu Maryama ta numfasa kawai take faɗin, Allah dai ya shirya mana yaran yanzu, magana har sai bakinka ya yi tsini. Miƙewa Ahmad ya amin summa amin.
Abin da ya fi tsini kan bakinka zai yi, idan sun shigo na san zan gansu. Ya faɗi yana ɗora da ya mata sallama. Dama lafiyarta da ta yaranta ya shigo dubawa kamar yadda ya saba ko aiki ya dawo. Balle kuma tafiyar kwanaki 4. Ya yi kewarsu ba kaɗan ba. Yana faɗa ɗakin Maimuna ya wuce, inda ya same ta ta fito falo tana zaune. Yanayin fuskar ta yake kallo. Girmanta bai hana shiga na rigimar da take shimfiɗa akan fuskar ta ba. Uwar gidan Ahmadi. Kallon shi da tana kau da kai, tunda ta fito daga ɗaki Huda ta faɗa mata ya shigo. Ya fita take kallon agogo. Mintuna 13 take gani kamar awanni 13 don ta san yana wajen Maryama ne. Wani irin tukukin kishi da shekaru ba su yi komai a wajen rage mata ba take ji yana taso mata. Magana fa nake yi. Sake kallon shi tai, ai na ɗauka can zaka kwana. Yanayin yadda ta yi maganar ya sa shi dariya. Ta furta, ba yau ya saba mayar da ita mahaukaciya ba dama. Yi haƙuri, na shigo kina sallah, shi ne ya ce bari na je mu gaisa kafin ki idar. Cike da rigima take kallon shi. Ko da wafi nake ai ka san na idar tun ɗazu, sai kai zaman ka kuna ta labari. Kuma tun da girki na ne kwana 4 ban ganka ba. Ya kamata a ce ka bari na fara saka ka idanuwa na tukunna ka je duk inda za ka je. Murmushi Ahmad yake yi. Zuwa yanzu in dai rikicinta ne ya saba da shi. Ba za a ƙara ba uwar gida, ki yi haƙuri. Numfashi ta sauke. An dawo lafiya? Ta faɗi ciki ciki har lokaci. Sai da ya tabbatar ya ja ta da hira ta daina amsa mai da daidai tukunna ya miƙe. Da ka ci abinci da sai ka yi wankan. Kai ya girgiza mata. Bari in ɗan watsa ruwa kafin in fito, kina haɗa min abincin. Ahmadu ya ƙarasa maganar yana soma tafiya. Miƙewa ta ita ma, so ya wuce ɓangaren shi. Amma yana son ganin su Rayyan. Haka kawai ya kasa haƙuri, musamman ya san in ba a hanya ya haɗu da Rayyan ɗin ba, ba zai je ya mishi sannu da zuwa ba. Kowa zai je amma ban da shi. Ya so ya tambayi lafiyar yaran ɗaya bayan ɗaya, amma yana gudun jin an ce Rayyan ɗin ya wani abu bayan tafiyar shi. Allah ne shaidar shi, da shi yake kwana a ran shi, da shi yake kuma tashi. Ko waya ta yi ƙara, sai gaban shi ya faɗi. Sai ya yi zaton ko Rayyan ne ya ɗauko wata magana da ya nisa a gida. A kan Rayyan ne ya san cewa zai yi wuya ka haifi ɗa ka dinga jin zuciyarka na rawa duk sanda za ka gan shi. Yanzu da yake nufar ɗakin su Rayyan ɗin, sai ya kamar ya yi mishi nisa. Oh Allah, Ahmadi ya furta cinyar da zuciyar shi ke rawa. Allah, idan jarabta ta ce ka ƙadarta mun ta faɗo a kan Rayyan, Allah ka bani ƙarfin zuciyar ɗaukar ta. Allah na yafe mishi duk wani laifi da ya taɓa min, wanda na tuna da wanda na manta. Rabbi ka shirya min yaro na. Kai ka bani amanar shi, kai ka saka min ƙaunar shi. Allah kar ka sa ya zama rauni na. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.